ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Lahadi, wanda yau watan Rabi Athani yana da kwana 29, a Rabi'ul Awwal yana da kwana 29, 1447 Hijiriya, kuma wanda ya daidai da 21 ga watan 9, Septamba kenan, Ailul, shekara ta 2025 miladiya. Yau Allah ya haɗa mu haɗuwa ta farko a wannan masallaci mai albarka a cikin unguwar Gwale, masallacinmu kuma masallacin unguwarmu, sannan majalisinmu ɗaya daga cikin majalis ɗinmu, majalisi mai ɗimbin tarihi wanda yake da falala akan duk wanda yake riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a wannan yanki, wanda a da yake nashatat ɗinsa tsakanin nan inda muke da kuma can kwana ƙofar gidan marigayi babanmu Alhaji Malami, Allah ya gafarta musu da rahama baki. Wannan ƙofar gidan a mahaifinmu ko babanmu Alhaji Yusuf, wanda aka fi sani da Alhaji Yusuf Ɗanduwa, Allah ya gafarta masa ya sanya shi aljanna, wanda daga baya iyalansa suka yi ƙoƙari suka assasa wajen tare da manya-manyan malamai namu, ya zama majalisi ƙwarai da gaske da kuma masallaci domin ci gaba da tsara ibada da kuma raya tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. To, kamar yadda muka yi da ɗan uwa Malam Hafizu Rogo cewa ni ma zan zo domin mayar da bashi da wurin yake bi na don sanya karatu na littafi na addini, kuma sai aka zaɓi ɓangaren aƙida, wanda shine ɓangare mafi mahimmanci a rayuwar ɗan adam, wanda Allah subhanahu wata'ala zai iya ƙyale ɗan adam akan komai muddin ya je da kyakkyawar aƙida wajen Allah, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce: "Wala tukhzini yawma yub'athun, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim." A alqalbu salimu ita ce zuciya da take da imani. Imani kuma shine aqida. Da Allah ya aiko annabawa baki ɗaya, ya aiko su ne don gyara aqida da ɗora mutane akan kyakkyawan tafarki. A kansa suka yi ta gwagwarmaya a duka ibadu da aka wajabta a yi, da kuma wayanda aka shar'anta aka ce ya kamata a yi, da wanda aka ƙyale a yi a babi na halal da mu'amala, duk gaba ɗaya suna yi wa imani da aƙida hidima ne. Idan aƙidar mutum ta gurɓata, to ko da ibadarsa ta kyautata, ba za ta zama abar dogaro ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa: "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Kaga an yi magana al'amal salih wanda imani ya shiga ciki, sai aka kuma sake maimaita batun rashin shirka, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya zama wajibi mu sani. A Alƙur'ani mai girma, ko da ya fara sauka, ya sauka da batun imani ne. "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Kaga ya tabbatar da tauhidul asma'i was sifat. Alladhi khalaq, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq." Kaga ya tabbatar da tauhidi na rububiyya, cewa Allah subhanahu wataala shi ya halitta. "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram." Shi ma ya tabbatar da tauhidul asma'i was sifat. Alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Da tsakanin tauhidul ma'rifa ne da kuma tauhidul fi'il. To haka kuma hatta a aya ta ƙarshe da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi dai sai da aka sake yin dajiya akan tauhidi, akan abin da ya shafi imani da ranar lahira. "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." To shi yasa idan ka kasa Alqur'ani dangane da maudu'an da yake ɗauke da shi, zaka ga mafi girman maudu'i da ya mamaye Ƙur'ani, wanda da wahala ka ji wata aya face sai ka ji farkonta ko tsakiyarta ko ƙarshenta akwai tauhidi a ciki. Sai dai sunayen wannan fanni yakan sha bamban duba da manufar da ake so a tabbatar. Ya ka ɗauki addinin Musulunci, za a ga kaman wato idan ka zana masa chart, in ka zana masa wata da'ira, to za ka kasa shi gida huɗu. Gida na farko shine tauhidi ko aƙida. Gida na biyu shine ibada. Gida na uku kuma shine al-mu'amalat. Gida na huɗu kuma shine al-akhlaq. Wannan gidaje guda huɗu a kansu Musulunci ya ginu: aƙida, ibada, mu'amala da kuma akhlaq. Kuma duka su ne ɗan adam. Ɗan adam sai da aƙida, sannan sai ya zo ya bi aƙidar da ibada, domin ibada wani aiki ne na zahiri da yake tabbatar da akwai aƙida a zuci. Mu'amala kuma ita take nuna cewa lallai aƙidar ta yi tasiri, sannan kuma akhlaq da kyawawan halaye su suke nuna cewa lallai akwai aƙida. To akan ce da ilimin tauhidi domin manufarsa shine tabbatar da cewa duk wani abu da aka gani Allah ne kaɗai ya samar da shi. Allah shi kaɗai ya samar da shi ba tare da taimakon kowa ba. Sannan kuma duk wata bauta Allah kaɗai za a yi wa. Sannan duk wata sifa da suna da Allah ya sa wa kansa, to nasa ne shi kaɗai. Idan ka ji ma'anar a wani waje, to abin da ake kira alƙadar mushtarak ne, an samu daidaito ne a tsakiyar ma'ana dangane da larura ta yare, wa illa Allah subhanahu wata'ala babu wani abu da yake irinsa. Shi yasa ake ce masa tauhidi, at-tauhid. Ana ce masa al-aqida duba da abin da ake cewa al-aqd. Asali al-aqdu shine abin da aka daure shi, aka tifke shi, shine al-aqdu. To ilimi ne wanda yake kanannaɗe zuciya kuma yake bata direction, yake bata fuskar da za ta fuskanta. Shi yasa ake ce masa ilimi na ƙudiri. Shine abin da ka yadda da shi kuma ka sakankance da shi. A da can da aka fara samun rarrabuwa tsakanin mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai zanto babu fanni na addini da ake yawan cece kuce a kansa, ake in dai ka ji magana akan wani abu na addini, to akan wannan ɓangaren ne. To sai ma wasu suke ce musu ilmul kalam, saboda kasura fihi kalam, duk wanda zai magana to akan sa zai magana, sai ake ce masa ilmul kalam. Duk da cewa zaka ga ahli sunnati wal jama'a ba su shahara da kiransa da suna ilmul kalam ba, sai dai a babi na nuni zuwa ga abin da asha'ira da maturidiya suke faɗa. To daga baya kuma lokacin da malamai suka fara wallafa-wallafa akan abin da ya shafi imani da aƙida, to sai zanto lokacin akan sa wa littafi suna as-sunna ko usulus sunna ko sharhus sunna. Amma abin da ake nufi shine tattaro matsaloli da suke da alaka da ƙudurin zuci da Allah da abin da ya cancanci Allah, da dukkan abin da yake da alaka da gaibi, da kuma abin da yake da alaka da abin da ya shafi bambanci tsakanin gidan imani da kishiyarsa. Sannan wasu kuma suka sa wa littattafansu suna a shari'a, domin gaba ɗaya addinin Musuluncin ya tattara a tauhidin ne, sai suka tattare shi akan ash-shari'a, kama al-Imam Abubakar al-Ajurri, Allah ya ji kansa da rahama. Wasu kuma sai suka sa masa al-iman ko usulul iman da dai sauran sunaye masu zaman kansu. Amma an fara wallafe-wallafe ne akan abin da ya shafi aƙida tun da aka fara rubuta ilimi, ma'ana tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbai suka rubuta abubuwan da suka ji daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu sahifa ta Abu Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda ta ƙunshi wasu matsaloli na imani. An samu a cikin sahifar Sayyidina Aliyu, Da sahifar Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cikin abubuwan da suka rubuta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka aka ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da aka dawwana ilimi. Lokacin Umar ibn Abdulaziz, lokacin da ya umarci Ibn Shihab az-Zuhri da ya karaɗe duk inda ya san wani sahabin Annabi sama ya taɓa zama ya ƙyanƙyashe ilimin manzo Allah sallama, a je a rubuto shi tare da rubuta wanda aka ji magana a wajensa. To farkon da aka fara compilation kenan na hadisan manzo Allah. To anan ma an haɗo da tarin mas'aloli da suka shafi aƙida. To a wannan lokacin almajiran su az-Zuhri sun fara rubuta littattafai. Laith ibn Sa'ad al-Misri, wanda ya shekara ta 175, al-Imam Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, Imam Malik, wanda ya rasu shekara 179, ya wallafa al-Muwatta. Duk da cewa al-Muwatta littafi ne da ya shafi tsintsagwaron matsaloli na ibada, amma idan ka duba kitabun ƙarshe, littafi na 65 a ruwayar Yahya Laifi, za ga shine kitabu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wani babi ne da ya shafi aqida. To almajiran su Imamu Malik da suka zo bayan su Imamu Malik, to anan ne aka fara wallafa, aka fara ware ilimin aqida, ayi a bashi a wuri guda ya zama yana cin gashin kansa. Amma duk da haka sai da aka kusan karni na uku, sa'an nan ne littattafai suka fara ɗaukar seti wanda aka fara ware matsala ta aƙida mai zaman kanta. Idan ka kakkasa littattafan da aka wallafa na aƙida, za ka ga sun kasu kaso-kaso. Na ɗaya, akwai waɗanda suke wallafa littafinsu min haithul istiqlal wa tab'iyya, ko kuma mu ce akwai wanda suke wallafa littattafansu mustaqilla, masail aqdiyya mustaqilla, akwai kuma waɗanda suke suna haɗa su da waɗansu matsaloli ne. Kamar misali, idan muka ɗauki littattafan da aka wallafa su na masail aqdiyya a irin wannan babi, kamar Sunan Darimi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda Imam Darimi ya ware muqaddima mai tsayi akan abin da ya shafi matsalolin aƙida. Shi kuma Imam Darimi abokin su Bukhari ne, ko kuma malamin Bukhari. Ya rasu shekara ɗaya kafin rasuwar Bukhari, shekara ta 255. Imam Bukhari ya yi kuka ƙwarai da gaske har sai da idansa ya samu matsala lokacin rasuwar Darimi, Abdullahi bin Abdurrahman. Har ma ya yi baiti, ba san Bukhari da waƙa ba, amma a ranar sai da ya baiti: in ishta tufja bil ahibbati kulliha wa faja'u, in shi'ita tufja'u bil ahibbati kulliha wa fana'u nafsika la abalaka afja'u. Wannan shine tilan baiti da aka san Bukhari ya taɓa yin sa, Allah ya ji kansa da rahama. To Imamu Darimi, wanda duk ya karanta muqaddimar Darimi to ya san muqaddima ce wacce ta shafi zunzurutun aqida, abwab na aqida, kamar irin mas'alar ganin Allah rana a ganin Allah a mafarki, mas'alar Alqur'ani zancen Allah ne, mas'alar lazimtar bin yi wa shugabanni da'a, lazimtar bin jama'a da rashin warewa da yin taware, da kuma babun sifar tashin alkiyama da sauransu dai sauran abuwa. Imam Darimi, Allah ya ji kansa da rahama. To bayan nan kuma akwai waɗanda su kuma suka bi tsarin wallafe-wallafensu ta hanyar mayar da martani akan matsalolin da aka canja, waɗanda ga yadda suke a lokacin Annabi sallallahu alaihi da sahabbai, amma an samu waɗansu sun zo sun canja, kamar a Ar-Radd ala Ahli al-Ahwa na Ubaidullah ibn Abdul Karim Abu Zur'a Ar-Razi, Allah ya ji kansa da rahama. Abu Zur'a, duk da cewa Buhari ya riga shi mutuwa, Buhari ya rasu 256, shi kuma ya rasu 264, amma malamin Bukhari ne, domin da ya kammala Sahihul Bukhari sai da ikai wa Abu Zur'a. Abu Zur'a shine supervisor ɗinsa, shi ya bibiyi duk littafin. Duk wanda ya ce da Buhari cire wannan, to Buhari zai cire shi. Shine ƙarshe ya ba da final approval akan a saki Sahihul Bukhari, shi Abu Zur'a ke. Ubaidullah ibn Abdul Karim Ar-Razi, Allah ya ji kansa da rahama, Da babban malami ne, ahlus sunna ne mai tsanantawa biɗa. Ya zo rasuwa a ƙarshen rayuwarsa, rashin lafiya ta kama shi, yana jin jiki. Muhammad ibn Muslim ibn Wara da Abu Hatim Muhammad ibn Idris Ar-Razi, almajiransa ne kuma abokansa, suka je suka kai mai ziyara. Suna ganinsa suka ce, "Kai, bisa dukkan alamu yadda muka saba ganin majinyata, wannan mutuwa zai. Maya za a yi ne tun da gashi baya magana? Mu laƙana masa kalmar shahada mana, ko Allah zai sa ya farta shi kenan." Kai gaya masa, a'a, kai gaya masa. Suka kasa saboda malamin su suna girmama shi. Kai ya je ya warke ya ce, "To nan ma da har kalmar shahada kuka zo kuke laƙana mu." Sai dai daga baya sai suka ce, "To abinda za a yi, mu zo kusa da shi mana, mu yi kamar muna muraja'ar hadisai, sai mu biyo ta kan hadisi, kila in yaji zai furta." Ce to shi kenan. Sai ya ce shi Muhammad ibn Muslim sai ya ce da Abu Hatim Arrazi, "Haka tuna hadisin, tuna min hadisin Mu'azu mana na maganar cikawa da kalmar shahada." Shi kuma mara lafiya yana kwance yana yi. Sai ce, "A wani hadisin na same shi." Sai ce, "Haddasani Muhammad ibn Bashar قال حدثني عبد الحميد بن جعفر عن صالح." Sai ya kakare saboda gabansa yana faɗuwa, yana faɗa kamar yawu ya kafe masa. Ya ce, "To dakata, ni kuma barka ji ta inda na same shi. Haddasani ad-Dhahhak ibn Makhlad قال حدثني محمد بن بشار قال حدثني عبد الحميد بن جعفر." Shi ma yana zuwa kan Salih ɗin sai ya kakare. To an rasa wa zai, kawai sai suka ga yana nuna kansa haka, kamar yana so ya ce a ɗan ɗaga shi ya tashi. Shi Abu Zur'a kenan. Sai aka ɗaga shi tashi, sai aka jingine shi ya ɗan numfasa. Sai shi ma ya ɗauko isnadin irin na Muhammad bin Muslim, ce haddasani Abu Asim bin Nabil. Ya huta, ya ce haddasani Muhammad bin Bashar, shine bin Da, قال حدثني صالح ابن أبي عريب عن كثير بن مرة عن معاذ بن جبل والله ما كذبني أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان آخر كلامه لا إله إلا الله. Kawai sai aka zarar a daidai. Ƙarashin magana shine dakhala aljanna. To a iya nan ya tsaya, sai Allah ya ɗauki ransa. Yanzu Allah, mutanen da suka rayu a irin wannan tafarkin, alaysa min al-ahra an taqfuwa atharahu? Ba maganar wata kumbiya kumbiya ko manakisa ko kuma cuwa-cuwa ko yaudara ko bugar da mutane. Magana ce hanya ɗoɗar alkitabu was sunna. Haka suka rayu. Abu Zur'atar Razi ya rasu shekara ta 264. To ya yi raddi akan yan biɗa, ar-raddu ala ahli al-ahwa. Sannan Imam Darimi, Usman ibn Sa'id ad-Darimi, ya yi raddi akan ga Bishr al-Marisi, wani tambaɗaɗɗe da aka yi a lokacin daular Bani al-Abbas, a lokacin Khalifa Ma'mun, wanda ya assasa biɗar cewa Ƙur'ani halittarsa aka yi, ba ala khalqun ne, makhluqun ne, halittarsa aka yi. A lokacin shi Darimi ya yi masa raddi. Sannan Imamu Ahmad ya yi raddi ga Jahamiya, mutanen Jaham bin Safwan, wanda ya tsotsi gubar aƙida daga wajen Ja'ad ibn Dirham, wanda shi kuma ya tsotse ta daga tsatsan abin nan Aban, wanda shi kuma wato almajiri na Talut al-Yahudi, shi kuma almajiri ne na Labid ibn al-A'sam, wanda yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sammu, ya sa masa a cikin karfata. Jazakallahu khairan. To suka yi masa raddi, ar-raddu ala al-Jahmiyya. Da dai littattafai da yawa irin su littafin ar-raddu ala al-Jahmiyya na Abul Abbas As-Siraj, wanda ya rasu 313, da kuma Ibn Abi Hatim.
Ar-Razi, wanda ya rasu shekara ta 327. To bayan nan an samu su malaman da suka wallafa littattafai akan imani, kamar Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu 224, wanda Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim ibn Miqsam ibn Rahuya al-Hanzali, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa gaskiya ita Allah yake so kuma ita ya kamata a faɗa. Abu Ubaid a'lamu minni wa min ash-Shafi'i wa min Ahmad ibn Hanbal. Ce Abu Ubaid ya fi ilimi, ya fi Shafi'i, ya fi Ahmad ibn Hanbal. Kaga wannan su ne kankat kenan. To shi ma yana da littafi al-Iman. Akwai littafin at-Tafsir fi Din na Sheikhul Mufassirin Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah, wanda ya rasu shekara ta 310, Allah ya gafarta masa. To bayan nan akwai waɗanda kuma suka ware wato wani ɓangare na musamman domin wallafe-wallafe akan aƙida, kamar mun faɗi al'iman na Alƙasim ibn Sallam. To akwai al'iman kuma na Abubakar ibn Abi Shaiba, wanda sunansa Muhammad Abdullahi ibn Muhammad, amma alkunyarsa shine Abubakar ibn Abi Shaiba, wanda ya rasu shekara ta 235, wanda shehu al'a'immatu sitta ne. Sannan Ibn Abi Asim, Allah ya ji kansa da rahama, yana da kitabus sunna. Sannan Imamu Dara Qutni, malamin malamai a lokacinsa, wanda ya rasu shekara ta 385, shi ma yana da littafin sana'ar ru'ya game da abin da ya shafi ɓangaren ganin Allah subhanahu wata'ala. Bayan nan akwai kaman alkitabu shari'a na al-Imam Abubakar al-Ajurri, wanda ya rasu shekara ta 360. Akwai kuma sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a na al-Imam Hibatullah Al-Lalaka'i at-Tabari, wanda ya rasu shekara ta 418. To daga cikin littafan da suka shahara da sunna ko kuma sharhin sunna, akwai littafin al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai littafin Al-Khallal, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai littafin shi al-Imam Al-Barbahari ɗin, Allah ya ji kansa da rahama. To wayannan malamai sun shahara wajen yi wa addini aiki ta hanyar wallafa littattafai irin wayannan littattafan da muka faɗa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa littattafan nasu albarka, ya zanto littattafan nasu sun zama fitila da suka haskaka duniya. Yanzu yau Allah ya sa za mu karanta littafin As-Sunna na al-Imamu Al-Barbahari. Kamar da na faɗa, akwai As-Sunna na Imamu Ahmad, akwai Usulus Sunna nasa, akwai Sharhu Sunna na al-Imam Al-Muzani, akwai kuma As-Sunna na Ibn Abi Asim da muka faɗa a baya, akwai As-Sunna na Abdullahi ɗan gidan Imam Ahmad wanda ya rasu 290, akwai Ash-Shari'a na al-Imam Abubakar Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri 360, akwai Al-Ibana an Usul Diyana na al-Imam Ibn Battah Abu Abdullahi al-Ukbari, wanda almajirin shi malamin namu ne, Ibn al-Imam al-Barbahari. Akwai kuma na faɗi Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Lalaka'i, Allah ya ji kansa da rahama. Lokacin da idan su malam sai suna ta faɗan suna wannan malaman, sai bi ta dariya, mu ji an ce su Lalaka'i su waye da sauransu. To gashi kuma Allah ya sa mun zo mun karanta su, mun karanta littattafan su, wasu ma da yawan su mun samu ijaza ta littattafan nasu da isnadi har zuwa gare su. To waye Barbahari? Barbahari dai nisba ce. Ya ce nisba shine danganta shi ake zuwa ga Barbahar. Shi kuma Barbahar kamar spices ne, wani nau'i ne na spices, irin kayan kanshi da kuma herbals, irin magungunan gargajiya wanda ake jigilarsu daga India, su ne ake kira Barbahar. Wataƙila yau da gobe, amma asali an ce yare ne na Fasha, it's a Persian language shi Barbahar ɗin. Wataƙila shi ne da aka taƙaita shi zuwa bahar ko baharat. Yanzu spices ma ana ce musu baharat, su ne kayan ƙanshi, suka numfari, su waye da sauransu. Da Larabci ana ce musu atubbal, At-tubbalu kuma ana ce musu ana kayan ƙanshi kenan ko kuma magunguna. To in ma dai shi wannan malami sana'arsa kenan, saboda malaman da mafiya yawancinsu sun rayu daidai da irin yanayin bi'ar da suka taso a cikinta, ba sa barin sana'a. Za a gansu suna yin nau'o'i na sana'o'i iri daban-daban, sai dai a kowane zamani, a kowace al'umma akwai nau'o'i na sana'o'i da kuma irin mutanen da suke yin sana'o'in. Kamar mu yanzu haka akwai kaskantattun sana'o'in da masu addini ba sa yin su. Da wahala ka ga mai addini mai ilimi yana harkar tasha, ko yawa gashi cewa halastacciyar sana'a ce, idan mutum ya tsare haƙƙin Allah a ciki zai iya samun aljanna ma a cikinta. Amma dai da wuya ka ga malami ɗan tasha, ko ma ka ce babu. Mu al'adar mu kenan. Amma a Saudiya za ka iya ganin watakila mutum yana aikin tasha kuma yana da addini, ko a wasu ƙasashen ma, Allahu alam. Wannan ya danganta da yanayin al'ada. Kamar a lokacin manzo Allah sallama, harkar wanzanci a zo ana yin ƙaho, ba mutum manyan mutane ba sa yi. Shi yasa manzo Allah yake cewa thamanul hajjami khabith. Ba wai dan haramun ba ne, sai dai wani abu ne wanda akwai kaskanci a ciki, sai ka zuki jini sannan a biya ka. To amma yanzu a irin wayannan zamaninnukan manyan mutane ma za ka gansu suna yin irin wannan sana'a. To sannan kamar mu yanzu irin sana'ar turare da sai da littafi, za ga yawanci mutane masu kima ne suke yin ta, ko dai malamai ko almajirai ko kuma dai wasu mutane nutsatsu. Ɗinkin kwaɗo da linzami za ga yawanci malamai da ɗinkin hula suna yi. An saba sana'ar malamai ce, ko da dai akwai wasu da ba malaman ba dai za ga malamai suna samun sauƙin yin ta. Amma sana'ar jan abin hawa fa, kamar kabu kabu, galibi matasa ne suka cika yin ta. Amma fi sha'awar a ga wani yayi wani aski, ya saka wani hankici ya ɗaura kansa, to hankali ya fi kwanciya. Irin waɗannan sun fi saurin zuwa. Amma ga dattijo kamar ni haka da gemu da furfura yana yin a daidaita sahu ko kuma yana yin acaɓa, sai ga ba kasafai aka cika hawa ba. To shi wannan Albarbahari sunansa Alhassan ibn Ali, dan ka riƙe sunansa ɗaya da ɗan gidan Sayyidina Ali, Alhassan ibn Ali ibn Khalaf, alkunyarsa kuma Abu Muhammad, ana danganta shi zuwa ga Barbahara. Albarbahar shine wannan sana'a, ana ce masa Albarbahari, ko kuma ya zama sana'ar gidansu ce. Zaka ji an ce wane wane mai citta, amma ba shine mai citta ba, kila kakansu ne ma. Wane wane mai kaza, mai kwalli, kila kakansu ne ma. Mai rawani, kila kakansu ne ya rawanin. Da su ma haka. Ana masa laƙabi da ƙami'ul biɗa, wato mai rugurguza biɗa, Shekul Hanabila fi waqtihi, shine babban malamin mazhabar Hanabila a lokacinsa. To malamai sun ta ƙoƙarin su gano yaushe aka haife shi, amma ba a samu tarihin haihuwarsa ba, saboda ba su cika damuwa da aje tarihin haihuwa ba, tunda ba ma a sanin mutum zai zama wani ai sai bayan ya zama. To amma an kiyaye shekarar mutuwarsa, ya rasu yana da shekara 96, kamar kila zai ta ba da labarin shekarunsa, kuma a lokacin a shekara ta 329 ne. To aka ce ka fitar da 96, ko kuma wasu sun ce 76, afuwan, ba 96 ba, 76. An aka ce ka cire 76 a cikin 329, kaga zai baka dai tsakanin 252 ko da uku haka. A tsakankanin wannan aka cire abin da zai iya ɗoruwa a kai. To suna tunanin watakila a wuraren nan aka haife shi. Al'imam Ibn Abi Ya'la a cikin Tabaqatul Hanabila, da Ibn al-Jawzi a cikin Al-Muntazam, da kuma al'imam Ibn al-Asir al-Jazari a cikin Al-Kamil fi Tarikh, da Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 11, da Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 15, ɗaba al-Mu'assasatur Risala, da cikin Tarihul Islam juz'i na 24, da kuma Al'abar fi Akhbari Man Ghabar, ko Al'ibar fi Akhbari Man Abar, wasu kuma suna cewa Man Ghabar. Duka ya yi tarjamarsa a cikin littattafan nan guda uku, da Siyar da Tarihul Islam da Al'ibar.
Imam Zahabi duka yayi tarjamarsa. Sannan As-Safadi a cikin Alwafi fil Wafayat shi ma ya tarjamarsa. Da haka idan ana so, da kuma al-Imam Ibn Imad Al-Hanbali a cikin Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab, duk sun yi tarjamarsa da labaransa tsakanin wanda ya tsawaita da wanda ya taƙaita. Imam Al-Barbahari yana da manya-manyan malamai. Daga cikin manya-manyan malamansa akwai almajiran Imam Ahmad kamar Abul Hajjaj Al-Marruzi, Abul Hajjaj Al-Marruzi, ko kuma Ahmad bin Muhammad Abubakar Al-Marruzi, ba Abul Hajjaj ibn Al-Hajjaj ne, Al-Marruzi, almajirin Imam Ahmad ibn Hanbal wanda ya rasu 275. To Barbahari ya yi karatu a wajensa. Sannan akwai babban malamin nan sufi wanda yake ya dukufa wajen bautar Allah, ya shahara da waɗansu abubuwa masu wahalar yi, amma shi yana jurewa tare da riko da sunna, Sahal ibn Abdullahi Tustari, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu 283. An san Sahal at-Tustari ya shahara da wasu abubuwa da yawa, amma duk da haka dai bai sauka daga kan tafarki ba. Yana da malamai da yawa bayan wa'annan, amma wannan dai sun fi shahara. Yana da almajirai da yawa. Daga cikin almajiransa akwai Ubaidullah ibn Muhammad bin Hamdan, wanda aka fi sani da Ibn Battah mai Al-Ibanatul Kubra, Al-Abkari, Abu Abdullahi Al-Batti, dan asalin ahlu Abkara ne. Babban malami ne, masanin hadisi, masanin fiqihu, mai yawan riwaya. Ya ji daga wajen manya-manyan malamai a Iraƙi, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Hanabila. Cikin littattafansa akwai Al'ibana, kuma ya rasu shekara ta 387, shi Ibn Battah. Za ku ji ana cewa Al'ibanatul Kubra ta Ibn Battah. Daga cikin almajiransa akwai Ahmad ibn Khalid ibn Khalaf, Alqadi Abubakar, da sauran manya-manyan almajirai da suka yi karatu a wajensa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka samu kyakkyawan yabo a wajen manya-manyan malamai, kamar Ibn Abi Ya'la a cikin Tabaqatul Hanabila yake cewa, ya rawaito daga Ibn Battah, yace Ibn Battah yake cewa: wa sami'tu al-Barbahari yaqulu lamma ukhidha al-hajj, ya qaum, ya qaumi, ko ya qaumu, duka ya halatta, in kana yuhtaju ila mu'awanatin bi 100,000 dinarin wa 100,000 dinarin wa 100,000 dinar khamsa marratin awantu. Yake cewa, ya ku mutane, lokacin da aka tafi a ayari na hajji, yake cewa to duk wani abu da ake buƙata na kuɗi, in ya kai dinari 1000, kai ko ya kai dinari 2,000 ma, ko ya kai dinari 3,000, kai ko da zai kai dinari 5,000, ka aji komai, a tambaye ni. Wato wannan yana nuna na ɗaya dai mutum ne mawadaci, wadata kuma tana da tasiri wajen tara ilimi. Na biyu kuma mutum ne mai kyauta da kuma alheri. Allah ya ji kansa da rahama. An rawaito daga shi Albarbahari din, kamar yadda Ibn Abi Ya'la ya rawaito, yake cewa shaykhu ta'ifati fi waqtihi, in ana magana ahlus sunna a lokacin to shine babban malamin su, wa muqaddimuha fil inkari ala ahli biɗa, shine akan gaba wajen inkari ga yan biɗa, wal mubayanati lahum bil yadi wal lisan, yakan fito yayi fito na fito da su da hannunsa da kuma harshensa. Wa kana lahu situn inda sultan, a lokacin sarakuna ma suna girmama shi, yana da karɓuwa a wajensu. Wa quddima inda al-ashab, kuma manya-manyan malamai na Hanabila sun sa shi a gaba. Wa kana ahad al-a'immati al-arifin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masana, wal huffazi lil usul al mutqinin, sannan yana ɗaya daga cikin da suka haddace ka'idoji na addini da ilmai na addini, ƙwararru, wafiqatul mu'ammani, kuma yana ɗaya daga cikin wato amintattu waɗanda aka yarda da su. Ibn Kasir yake ce masa al-alimu zahid al-faqih al-hanbali, malami mai zuhudu, masanin fiqihu, dan mazhabar Hanabila, alwa'i, kuma sannan mai wa'azi. Da wahala kaga mutum ya haɗa tsakanin ilimi da wa'azi, ko da ya zama mai wa'azi ko ya zama malami. Galibi malamai daban, masu wa'azi su masu wa'azi ba dole sai sun tara ilimi ba, wata ran da kwatanci faɗi ba za su iya maka wa'azi.
Da ma kafin ma izo wurin wa'azin wani abu zai faru, zai zo ya ɗauke shi ya muku wa'azi. Shi wa'azi kawai na buƙatar fasaha da zalaƙar zance, shi ko ilimi yana buƙatar tara karatu da yawa. To ba kasafai aka cika samun mai wa'azi kuma malami. Za ga yawanci malamai su ma suna buƙatar a yi musu wa'azi, duk da cewa dai mu yanzu mutane duk sun ɗauka duk ɗaya ne. Sai ka dage ka yi tafsirin ka, ka yi takharijin hadisan ka, wani ya ce ai na saurari wa'azin ka, shi ya zai saka wannan wa'azi ne. Ko ka zo ka koyar da lugha ma ya ce ai na ji tafsirin ka. Duka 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 tafiyar su ɗaya a wajen awamun nas. Imam Zahabi yake ce masa Sheikhul Hanabilati al-Qudwatul Imam al-Faqih wa kana qawwalan bil haqq, mutum ne mai yawan faɗar gaskiya, da'iyatan ila al-athar, yana yawan kiran mutane zuwa ga a koma wa hadisai da sunna. La yakhafu fil lawmata la'im, baya jin tsoron mai zargi wai dan zai zarge shi in dai akan magana Allah ce. Imam al-Barbahari, Allah ya ji kansa da rahama, yana da kissa ta jarabawa da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Ya gamu da jarabawa ta siyasa lokacin da aka yi masa cune a wajen Alƙahir Billah, sarkin wannan lokacin. Shi akwai wani wazirin Alƙahir Billah wanda yake yana cuɗanyuwa da wani abu na abin ƙi, ana ce masa Ibn Muqla. Ibn Muqla wanda aka ce ba a taɓa samun wanda ya kai shi iya rubutu ba. Shi Ibn Muqla shine akhattun nasi alal itlaq, in dai rubutu ne wallahi ya bashi. Shine suke cewa fasahatu sahbanin wa khattu ibn Muqlatin wa hikmatu Luqmanin wa iffatu Maryamin idha ijtama'at fil mar'i wal mar'u muflisun wa nudi alayhi la yuba'u bi dirham. Yace da za a ba mutum fasaha irin ta Sahaban ibn Wa'il, wanda shine wanda ya fara cewa amma ba'adu a Larabawa, wa khatt ibn Muqlatin, a ce yau kai ne ka iya rubutu irin na Ibn Muqlat, wa hikimatu Luqman, a ce yau kai kake da hikima irin ta Luqman, wanda sai da Allah ma ya masa shaida, wa laqad atayna Luqman al-hikmata, wa iffatu Maryamin, a ce yau kai ne kake da kamewa irin ta Maryamu, Nana Maryamu. To idan ijtama'at fil mar'i, wa'annan abubuwan biyar duk a ce an tara wa mutum ɗaya su, wal mar'u muflisun, kuma a ce mutum talaka ne ba shi da komai, wa nudi alaihi, a zuwa kaɗa makararrawa, la yuba'u bi dirham, ba wanda zai siye shi saboda tsabagen shi'umci na talauci. Allah ya raba mu da talauci. An ce amin da yawa. Ba kwa san talauci ne? Ba a wasa da harkar talauci. To shi Ibn Muqlat ya samu matsayi na waziri a wannan daular. To kuma sai ya zama yana da gaba da ƙiyayya da shi al-Imam al-Barbahari. Don haka sai ya masa irin kuce na siyasa, domin shi shugaba wanda duk yake kan kujerar mulki, to fa kullum a shirye yake da suwaye suke son sa, suwaye ba sa son sa, kuma baya rena ziga. Wasu mata kana suke riƙar wa'yansu inda za su dinga kawo musu labarai na waye ke yi waye baya yi. Haka ta ziga shi Alƙahir har sai da ya hau. A ce wannan mutumin ɗan tada zaune tsaye ne, ɗan tada kai baya ne, yana kaza, baya yin ku dama kaza da kaza. Sai ya ce a je a kamo shi. Sai labari ya fantsama, sai ya gudu. Aka yi ta neman sa ba a same shi. Sai sarki ya ce to duk wanda aka san yana bin sa a kama shi. To sai aka dinga bin almajiran shi Imam al-Barbahari din ana kama shi su. Duk da aka tattara su sai aka tura su manfa, abin da ake kira exile. Aka kore su daga gari, aka canja musu gari, kuma aka yi musu uquba mai tsanani. Da shi kenan, dama an ce lokaci alkali, ana nan ana nan ana nan, sai Allah ya jarrabi shi Ibn Muqlat ɗin, shi ma sai ta siyasar ta zo ta haɗo su da shi sarkin, aka kama shi. Wannan ya faru a shekara ta 322. Daga wannan lokacin kuma sai Allah maɗaukacin sarki ya sa aka gano cewa ashe kuskure aka yi wa shi Barbahari Alhassan ibn Ali. Sai kuma aka dawo da shi, sai aka karrama shi kamar yadda aka yi wa A Ibnu Taymiyya. A muna maganar na zamanin da, kamar yadda aka wa Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama. Shi ma ai an taɓa masa haka, ba malamai suka ba da fatawa. Malamai suka ba da fatawa. Eh, kullu wai inji Balarabe yake cewa kullun ala lailahu yughanni wa kullu fatatin bi abiha mu'jaba. To shine sai aka dawo da shi, aka kuma girmama shi, aka mutunta shi. Lokacin da Ibn Arafa ya rasu, wanda ake kiransa da Niftawaihi, Allah ya ji kansa da rama, wani babban malami ne sananne, ya zanto kusan kowa ya halarci jana'izar. Ƙarshe aka ne cikin ɗan siyasa da masu kuɗi da waye. A lokacin malamai kowa yana ɗaga kansa don a nemo shi a ce zo yi sallah, saboda a lokacin kai sallah ma sharafi ne. Ba a ce shugaban ƙasa ya rasu a ɗauko ka daga garinku a ce ka zo kai za ka yi masa sallah. Ai kaga shikenan, masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Kai a lokacin taka ta same ka, sai mutum ya ta munna. To don haka sai aka ce ai shi Barbahari ne zai masa sallah. Wannan sai ya ƙara wa Barbahari kima da daraja da mutunci a idon jama'a. A lokacin nan ne ma an ce kusan duk inda ya zagaya cike yake da mutane. Wata rana ya huce ta ɓangaren yamma da gidan sarauta, to sai atishawa, saboda yawan muridan da suke bin sa, duk wajen aka ɗauka da kuwa ana yarhamukallah, yarhamukallah. Kankace mai wannan, duk inda majalisa take a kusa sai an jiyo, sai a maimaita. Sarki yana fadarsa sai da ya jiyo, ya ce me ya faru ne? Aka ce ai Barbahari ne atishawa, shine ake ta masa yarhamukallah. Take sai tsoron sa ya ƙara shiga zuciyar shi sarki din. Wajalnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Ka gani, ba wanda ya naɗa shi, Allah ne ya naɗa shi. To a lokacin shi kuma sai ya ƙara buɗe wuta akan yi wa 'yan bid'a raddi. Dan haka 'yan bid'a ba su ji daɗi a hannun Imam al-Barbahari ba, Allah ya ji kansa da rahama. Ya rasu ya bar wa duniya irin wannan manya-manyan aikace-aikace. Daga ciki wanda ya shahara a cikin aikinsa shine Sharhu As-Sunna na nasa shi Imam al-Barbahari, wanda Allah ya ji kansa da rahama a ciki yayi bayani na aqidu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda wataƙila za mu yi ƙoƙari kafin lokaci ya ƙure, ko da 'yan sadarori kaɗan ne, mu fara karanta abin da ya rubuta a cikin littafin nasa, da ya zama kai tsaye mun shiga cikin karatun littafin. Ga abin da yake cewa a littafin: Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islami wa manna alaina bihi wa akhrajana min khairi ummatin, fa nas'aluhu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda wal hifdha mimma yakrahu wa yaskhab. Yace dukkan yabo da kirari da godiya, wayannan kalmomin guda uku sun haɗu akan alhamdu. Shi yabo kana yi wa wanda ya cancanta ne, ko da ba naka ba ne, ko bai tsinana maka komai ba, shine yabo. Dan haka an yabi mutane daban-daban wayanda ma ba a taɓa ganin su ba, haka ne. An kuma yabi wayanda aka san su aka gan su, an yabi wasu kuma bayan sun cancanci yabon kuma sun yi wani abu na alkhairi. Wannan shine yabo, shine a dinga ambaton wa'yansu sifofi masu kyau wa'yanda in an ji za a ƙara girmama abin yaba. Shi kwa kirari shine washi da kuɗa na wani wanda yake da abin faɗa. Galibi shi a kirari akan yi kambame, abinda da Hausa ake kira kambame. Wataran ma akan yi zulaƙe, shine a tunkuɗa abu ya huce misali, amma shi mai hankali ya san daidai inda za a tsaya. Kamar misali, idan ka ji irin a kirarin da Shata yake yi wa Hassan Sarkin Dogarai, ai kai ka san akwai abin da ba haka ba ne, amma dai abin da ake so ka fahimta shine an dai kai matuƙa a wannan babin. Za ga ɗan tauri ya zo yana wasa kansa ko yana wasa wani gwaninsa, zai faɗo, zai ƙirƙiro maka wata magana wacce watakila ba ka zauna tadabburinta sai ka ɗau dogon lokaci baka gama warware ta ba. Wata kuma cikin sauƙi har ta sa ka murmushi, ka tabbatar da cewa wannan lallai ya isa, ya kai inda yake. Wannan shine kirari. Kuma kirari ana yi wa mutum Kamar lafiya zaki, Mamman baban Galadima zaki, kaga an sifanta shi da dabba amma a babi na yabo. Idan ka ji irin kirarin da ne wanda suka kaddamar da wani abu na alkhairi ga al'umma, amma duk da haka an musu kirari. In ka ji Gambo, Gambo mai waƙar ɓarayi, inda zai samu ɓarawo iziga shi, iziga shi, i masa kirari. Ana yi wa gari kirari, idan gari ya isa a masa kirari, ce Kano ta Dabo ci gari, ce Kano tumbin giwa. Duk yawancin garuruwa kowa yana son garinsa ya masa kirari. Kura ƙanwar binni, menene menene, Kano tana da meke kuma kina da nawa, duk irin wa'annan. Yawwa, to kai har abinci ma ana masa kirari. Gyaɗa mai sihiri, ko ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murzi ka dambu mai hawa biyu, ire-iren wa'annan. Da haka shi kirari wato ana yin sa ne domin nuna kima da daraja abin da aka yi wa kirarin. Ita kuma godiya kana yin ta ne don sakayya ga lokacin da aka tsinana maka wani abu. To as-sana'u da almadahu da ashukuru su ne yabo da godiya da kirari. Amma idan aka ce alhamdu, to ta haɗe su ga baki ɗaya. To abin da ake nufi da kace alhamdu, duk wani goga ko gogarma ko sarki ko jarumi ko gari ko me da aka yi masa kirari, akwai abin da aka bari, kuma akwai abin da in aka zo gaskiyar al'amari ba lalle ne a ga yayi daidai ba, amma in aka yi wa Allah daidai aka yi. To Allah shi kaɗai ne ya cancanci sakakkiyar kalma ta kirari, domin da ya ce huwal hayyu la ilaha illahu, alhayyun nan babu ranar da za ta ƙare. Amma kuwa sarakunan da aka yi musu kirari, fakan min jibalin qad alat shurafatiha rijalun fazalu wal jibalu jibalu. Nawa ne mutanen da sun hau kan duwatsu masu tsayi, sun ɗaga hannu an musu kirari, yanzu sun mutu, duwatsun kuma suna nan. To su ma duwatsun, wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha ay al-arda qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. To kirari Allah ne kadai yake da sakakken kirari. Duk wanda aka yi wa kirari, kullum na ba da misali da waƙar Gambo mai waƙar ɓarayi. Idan da za ka saurari kasa ɗinsa na waƙa complete, za ka ga su wa'annan ɓarayin da igama musu waƙa, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, na tara kurar kyaɗa arzika, kai ce baƙin kyaɗe baƙin kure na mamu, kyaɗa baƙin kure na arzika. Wata rana an taso shi lolo gabar, in ya gama ziga shi, yayi zagi, yayi zagi, to da ya koma kuma sai ya ce a sassauta kiɗa, tsaya mu biya bashin matattu. In ya fara jero sunaye sai ka ji ya ce har na tuna kurar kyaɗa arzika, Kalgo mutane na kashe shi. Ma'ana duk wannan bala'in nasa amma an kashe shi a Kalgo. Shi ce na ina kirari yake? Ka ji yadda yake ziga wannan Dukko, tsoho Dukko, Dukko Canda ko Cande, ya ce ya mugu sirikin Amindage, ya tsoho baban su Ja'e mai shanun noma, kai cakanka mai biɗar akawal bai kama danda, san ka hori ne ko ga kanan kusa, in ka ga baki me zaka cewa ya shiga hannun Dukko. Shine daga kukan ba shi da ragon layya kan ya je idawo ya zo tarar da raguna guda biyu duka ya kawo masa. Amma ana nan ana nan sai kuma ka ji ya ce an kashe shi a waje kaza. Ashe kirarin dai ba zai dawwama ba kenan. Amma Allah shine zai ɗauke maka wanda ka fi ƙauna, kuma a ranar bai yafe maka ba sai ka tsaya ka yi sallah ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi ya raya mutum da ruwa kuma ya kashe mutum da ruwa. Abin da ya kashe wani shi yake raya wani. Akwai wanda lomar abinci ce za ta kashe shi saboda ya sa ta a bakinsa. Akwai wanda kuma ita kaɗai yake jira ya rayu. Wa yake wannan ba Allah ba? Shi yasa duk kirarin da aka yi wa Allah ba ma a gama ba. Shi yasa alhamdu, dukkan kirari ya tabbata ga Ubangiji. Yabo kuwa ba wanda ya cika sunansa irin Allah.
Da Allah ya kira sunansa Alƙahiru, sai kaji yana baka labarin abin da zai faru a ranar alkiyama, ran da Allah zai tara kowa da kowa, ce limanil mulkul yau, kowa ya shiru. A lokacin ƙahariyar take tashi, lillahi wahidil qahhar. Yayi goli ce haza khalqullah, ga halittar Allah, fa aruni ma za khalaqa alladhina, wayanda ba shi ba ku nuna abin da suka halitta. Babu. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu, lan abadiyya ce wannan, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Kaga wannan shi duk sunayensa da sifofinsa Allah ya cancanci yabo. Yasa ba ko baka yabe shi ba ma ya yabi kansa. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya gafarta masa. Wata rana da azamar Ubangiji ta cika zuciyarsa yana karatu, ya shiga cikin wani yanayi na ganin girman Allah, ya jero maganar Allah, ya ce Allah ya ce faqadarna fa ni'mal qadiruna, sai ce a gaishe ku sa Allah, saboda girman Allah ya cika zuciyarsa. Kaga Allah ya cancanci yabo. Wani abun kawai sai dai ka faɗi kai sujada saboda girman Allah ya cika zuciyarka. To alhamdu, sannan godiya kuwa shi ya halicce ka, da haka ba wanda cancanci godiya in ba shi ya raya ka, shi ya baka duk abin da kake yi, shi ya baka. Ba ka taɓa gane haka ba sai ka ga wani da aka riƙe masa wani abu da kai aka sakan maka shi. Yanzu ka je asibiti ɓangaren 'yan fitsari, masu ciwon fitsari, ka ga wani gashi nan kwana 2 an riƙe masa fitsari an ƙi a sakan masa shi, yana ihu, yana fama da masifa da bala'i, kuma hamshakin mai kuɗi ne, ji yake da ma za a fasa mara fitsarin ya taho. A lokacin da za a yi mata yi a ce a karɓi dukiyarka gaba ɗaya kai fitsari, ya ce ya yarda. Kai kuma Allah ya sakan maka mara kana da wani ma yana waya ka ƙarshen ƙarshe ba ke da wani Allah ya hana shi ɗa, wani kuma ya'yan su masa yawa. Haka dai gashi dan abubuwa da yawa. Don haka Allah ya cancanci yabo, shi yasa ya ce alhamdulillah. Yabo da kirari da godiya dukkansu in aka yi su na haƙiƙar suna wajen Allah. Duk wanda ba Allah ba akwai saura. Waye Allah nan? Allazi hadana lil islam, wanda shine ya shiryar da mu zuwa ga musulunci. Daga cikin ma sababin godiya kenan. Wa manna alaina bihi, domin wanda duk aka haife shi a Vatican ba abin mamaki ba ne ya zama Kirista. Wanda duk ya taso a tsakiyar 'yan Shi'a ba mamaki fa ɗan Shi'a zai zama, kuma ya zama mutum mai kirki, mai tausayi, mai kamantawa, amma dai iya aƙidar da ita so i game da ita, ita ya sani, kuma ita zai gina, ya gina dalilansa akan ta izaci kuma ita ce gaskiya, kuma ba ita ce gaskiya ba. Muku Allah ya tashe mu ya ɗora mu akan hanya ta tafarki na sunna da musulunci. Wa manna alaina bihi, ya mana gata da shi. Wa akhrajana fi khairi umma, kuma Allah ya fito da mu a cikin al'ummar da ita tafi kowace al'umma, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Fas'alna tawfiqa lima yuhibbu wa yarda. Muna roƙon dace, Allah ya datar da mu zuwa ga abin da yake so na aƙida da aiki, wa yarda, abin da ya yarda da shi, wal hifza, muna roƙon Allah ya ba mu damar kiyayewa mimma yakrahu, ga abin da Allah baya so, wa yaskhatu, kuma yake yin fushi in aikata. Yana kamar lokaci ma yayi, ya kamata mu bashi haka. To zai shiga yanzu ya fara i'lamu anna al-islam huwa sunna. To daga nan ne littafi ya fara. Domin yi wannan muqaddima, sai min al-jadir bi dhikr in ce shi wannan karatu ba duk sati za mu dinga yin sa ba. So kamar yadda aka sani, muna karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam a masallacin filin Dio, kuma ranar Lahadi muke yin sa. Duk da dai mun dan tafi dogon hutu, amma akwai yiwuwar insha Allah kowane lokaci za mu iya komawa. To yanzu dai rasmiyan yadda muka yi da Malam Hafiz, za mu dinga yi su ɗaya a wata. Mana idan muka yi karatu uku a masallacin filin Dio, sai mu zo garzayo nan mu yi karatu ɗaya, sai ya zama mun cika karatun wata. Idan kuma mun ga akwai yiwuwar himman nan ɗin tafi, To sai mu ƙara wabto wani sati ɗayan, sai ya zama mun raba biyu. Amma dai yanzu for now sai mu fara yin yadda muka ce ɗin, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Fatan mu shine Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نعوذ بك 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 من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الخوف إلا منك، ونعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا أو نكون بك مغرورين. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء وعذال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجأة النقمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.